Yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Kaga menene yanzu sabilil mu'minin? Sune a'imma din da salaf. To ga hanyar su, inji Ibn Taymiya, sai su nasabta shi da bid'a, sai su ce wani mubtadi. Mun gani haka magabata suke yi. Wa qalu inna ma qabala bid'atin bi bid'a, innahu qabala bid'atan bi bid'atin wa radda batilan bi batilin. A nan wurin a mu dan ƙara wani abu kaɗan, saboda ina so ne kusan ƙa'idojin nan uku, shi yasa da sai mu tsaya ma haka. Kai ma ban shi haka insha Allah, la'akari da lokaci. To sai na uku, amma an iya rabe na farko da na biyu yanzu? Kashin farko mun iya rabe shi ko? Shi ne wanda dama 'yan cikin gidan abin ne, wanda in maka nasabta musu sunna za su iya ma dariya. Su waɗannan dama in kaga kume ne ka ce kaga ɗan bid'a ka yi ƙarya? Yawwa. To wannan babbancin shi da na biyu shine su Ahlus sunna ne na biyu. Dan babban shubuhan mutane, ya za a yi a ce Ahlus sunna wai kuma dan bid'a yana cikin ƙungiyar sunna ba? Wata ƙungiya da aka naɗa da shugabanta an kafa ta 19 kaza da kaza, wai yana cikin ta kuma a ce mai dan bid'a? Wai su ba su gane haka ba. Shin abin ƙungiya ne dama? In ƙungiya ne mu duk ba sai mu shiga ba? In Allah da ƙungiya yake kallon mutane ai shikenan, amma Allah yana kallon ka da aikin ka ne. Dan haka ba ƙungiya ba ne abin, aikin ka ne. To nan kana sunna ko kana salafiya, sai ka zo ka yi aikin da aka sani ga 'yan bid'a, bid'a wadiha. Ku kula da kalmar wadiha, dan ita ce babbancin da na uku da zami. Bid'a wadiha a bayyane ka je ka kamo, to sai a nasabta ka ga bid'a. Haka salaf suke yi. Mun ji magana Ibn Taymiya da sauransu. To mu ce na ƙarshe na uku, alqismu thalis, kashi na uku, man kana min Ahlus sunna, shi ma Ahlus sunna ne. Wancan na biyu ma Ahlus sunna ne, na uku ma Ahlus sunna ne. Wa ma'rufun bi taharri al-haq wa waqa'a fi bid'atin khafiyya, kuma an san shi mai ƙoƙarin bin gaskiya ne da taka tsantsan, amma sai ya fada cikin wata bid'a boyayya. Bid'a boyayya. Kaso na biyu ya fada cikin bid'a bayyananniya, amma kaso na ukun nan ya fada cikin bid'a boyayya ne, a ɓoye take ba a bayyana ba. Kuma ina so ku gane wannan, da ni da ku da su, kowa ma yana fada wannan, kowa ne yake fada wannan. Su sai mutane su zo su ɗauko wannan kaso na uku sai su riƙa hukunta kaso na biyu da shi. Shi yasa dole ne ka natsu, hargowa bai baka abin da ake so. Sai ka natsu kai karatu wurin mutanen fannin, su ne malaman aƙida kuma suna nan da rai alhamdulillah, kai musu fatawa su baka amsa. To shine sai yake cewa, to gashi ma ɗaya daga cikin yan uwa wanda ya ziyarce mu nan wurin kwana kaman 7 kenan, ya ziyarci Sheikh Rabi'a. Kuma da ya ziyarci Sheikh Rabi, Sheikh Rabi ya bashi shawarwari, kuma ya rubuto mana shawarwarin da Sheikh Rabi ya bashi. Kun ga ashe ma zala hayyan kuma har yanzu ana fa'idantuwa. Gashi ya tafi ya je ya ganshi, sun gana sun tattauna, har da wasiƙar shi har yana rubutu cewa ka duba wannan malami. Kun san shekarun Sheikh Rabi yau? Ku gaya min shekarun shi nawa yau a duniya? 80 da nawa? 86. Shi da Sheikh Fauzan ina jin shekaru 2 ne babbancin su. Ok, Fauzan ne yana ƙasa da shi ko? Ya girmi Sheikh Fauzan da shekaru 2. Shekara 86, ai ba wasa ko ba. Kai da gaka ga kabari? Har ba zai tsaya shirme ba kuwa. Shi kuma wannan yaro ne ɗan ƙanƙani, ina jin shekarun shi 19 ko 20. Ya ce amma ya je Sheikh Rabi ya aje littafin da yake karantawa, ya karɓi nashi wasiƙar da ya kawo, ya riƙe da hannu, ya yi ta karantawa da kanshi, ba girman kai ba komai. Ya ce ya ji wani abu mai daɗi da ya ga irin wannan malaman.
Eh, da ana ta gaya muku fitinanne ne, haka wani anguwan Kanawa yake ta gaya mana da. A 2005 ni ma na je aikin hajji, sai na ga mai kula da sha'anin addini a cikin harami. Na tambaye shi, da Allah ina son ziyartar Sheikh Rabi' ne. Ya murmushi, saboda ba kowa zai baka amsa ba a cikin ƙasar ba. Ya ce yanzu kaga lokacin hajji ne, za su yi maka tsada, ka je wuri kaza, ka tara mota, ka ce za ka unguwa kaza, in ka je za ka wuce masallaci kaza, in ka wuce wannan masallacin ka tambaya, za a nuna maka gidan shi. Haka ko na yi, an caje ni ɗin kuɗi da yawa, amma dai ina buƙatar ganin shi. Na koje mai taxin har ƙofar gidan, cikin murna ya ce mini, "Haza baitu shaykh." Yi murna, ya ce gashi, in ƙwanƙwasa in shiga, yana ciki. Haka ko dai bayan la'asar ne, kafin magarba, na ko shiga gidan, na ƙwanƙwasa ni kaɗai, ya fito. Shi da kanshi Sheikh Rabi' mai wannan littafin da ake cewa fitinanne, ya fito, ya gani, ya ji bayani na daga wuri kaza. Haka jiki da jiki ya bani kujera muka zauna a kujeran falaki, jiki da jiki muka zauna. Ya bani shawarwari, ya bani bayanin website ɗin shi, ya bani namban wayan shi, wanda sa'an kakana ne, amma ya bani wannan lokacin. Amma na zuwa ce mana fitinanne ne, an shirya muhadara, ya zo bai ga jama'a ba, ya hau fushi, "Wainan tullab, wainan tullab?" Ko da kila ko digirin farko ba ku kulla ba, yana malamin ku a jami'a, ba zai iya muku faɗa ba? Ladabi ne wannan ma kuke gaya mana? Wasu suna faɗin dalilin su ne na cewa mu rabu da shi Sheikh Rabi' ɗin, wai ya musu faɗa, wai ba a shirya muhadara ba, ba a shirya microphone da sauransu ba. Sai wani ya ce wai bai ga Larabawa ba ne, ya ga baƙaƙen fata, wai shi yasa da yake wannan faɗa. Ka duba irin wannan su'uz zanni, su'uz zanni ga malamai. Ko ba yadda za ku yi ku yaudare mu, mu yadda su salafa ne, abu a bayyane. Ala ayyi halin dai ya zauna, sai ga malamai daga sassa daban-daban na duniya suna zuwa. Da wani malami ɗingishi yake yi daga Iraki, da malamai dai daban-daban, har da sojan Saddam a lokacin aka zo, don an zo a yi fatawa kan sha'anin Saddam. Duka zaman nan fa gani gashi a jikin juna muna zaune. Na ji nauyi, na ce zan tashi in koma can. Duk suka yi faɗa, ba inda zani, in zauna nan. Ina sanye da wata malin malin shuɗi blue. Su ga Laraba ka san farar jallabiya ce kawai. Ɗan shi ya kawo mana shayi muka sha, ɗan ƙarami haka, a ɗan ƙananan kofuna. Tun zaman nan har aka gama tattaunawan ilimi ne. Akwai wani mutumin Ansaru Sunna a Masar, shugaban Ansaru Sunna na Damanhur, Lutfi Amir sunan shi. Shi ma nan ya zo, shi ya fara shigowa ma. A hakan Sheikh Rabi' ya gabatar da ni wurin shi, ya ce ga Muhammad Kabir daga Najeriya. Ni kuma ya gabatar da shi wurina, ya ce Lutfi Amir daga Masar. Wannan ba kyawun ɗabi'a ba ne? Kana kaka babban malami na duniya haka, za ka tsaya kana kula wani Kabiru, baƙin mutum? Amma saboda kyawun ɗabi'a na malamai ya tsaya ya kula, ba ta nan yake kallo ba. Don haka an zo ana ce mana wasu labarai can daban, su suka sani dai. Masha Allah. To Sheikh Rabi' yake wannan maganan, ban ma san me fitar da mu zuwa wannan labaran ba. Bi ma'ana dai yana nan dare, masha Allah, kuma yana ta ba mu ilimi mai su fa'ida, alhamdulillah. Sai yake cewa shi wannan ahalul sunna ne, kuma yana ƙoƙarin kirdadon gaskiya daidai ikon shi, amma sai ya fada cikin wata bid'a ɓoyayya. Fa hadha in kana qad mata, ku kula da shi, shi yana da 'ya'ya biyu. Idan ya riga ya mutu, sannan kuskuren shi na fadawa bid'a ya bayyana muku, ya riga ya mutu, amma ba bid'ar khafiya, a ɓoye, mata bayyana ma mutum ba. Fala yajuzu tabdi'uhu, baya halatta bid'antar da shi. Ya mutu da bid'a boyayya. Bal yuzkaru bil khair, Kai, wajibi ne ma a ta gaya ma mutane alheri shi, wane mutumin kirki, wane kaza kaza, wane kaza. Wa in kana hayyan fa, to in yana da rai bai mutu ba fa, gashi ya fada cikin bid'a boyayya, fa yunas, wajibi a mai nasiha. Ba a shiru, sai a je a mai nasiha, wannan kuskure ne. Wa yubayyan lahu alhaq, ai mai bayanin gaskiya. Wala yatasarra fi tabdi'ihi, ba a garaje wurin bid'antar da shi nan. Za a gaya mai gaskiya, wannan ya koyi gare ka, amma al'amarin fa babba ne, ga yadda abin yake. Ba za a yi garaje ba, za a nuna mishi a'a, ga yadda abin yake. Idan ya karɓa fa ni'ima, in bai karɓa ba fa, wa in asarra, malam yake in ya zarce dai shi dai wannan bid'ar ya zaɓa koyayya, me za a mai? Fa yubadda, shi ba za a bid'antar da shi. Kar ku mance, na uku yana da yaya biyu, in yana da rai hukuncin daban, in bai da rai hukuncin daban. Bari mu ɗan ji bayanin Shekul Islam shi ma a nan a gurguje sai mu tsaya. Dalili akan wannan, qala Shekul Islam bin Taymiyya rahimahullah, Ibn Taymiyya yake cewa wa kathirun min mujtahidis salaf, da yawa daga cikin mujtahidai na musulmin farko salaf, wal khalaf, da ma musulmin ƙarshe, qad qalu wa fa'alu ma huwa bid'a, da yawa sun faɗa sun aikata bid'a. To wannan gaban shi ke ruɗa mutane, sai su riƙa kawo waƙi'ar da take ƙarƙashin wannan suna hukunta na biyu ko na farko da shi. Sai da tafsili jama'a. Da yawa daga cikinsu sun aikata bid'a, walam ya'lamu annahu bid'a, amma ba su san bid'a ba. Sun yi bid'a ba su san bid'a ba, inji Ibn Taymiyya. Imma li ahadith da'ifa zannuha sahiha, ko dai sababin hadisai da'ifai da su suke zaton ingantattu ne, sai suka yi hukunci a kai, alhalin ba daidai ba ne. Wa imma li ayat fahimu minha ma lam yurad minha, ko wasu ayoyi suka fahimci kuskure, ba haka ake so a fahimta ba, suka ji suka fahimce ta a kuskure, su suka fada cikin wani kuskure. Wa imma li ra'ayin ra'ahu fil mas'ala, ko kuma ga wani ra'ayi da suke da shi a wata mas'ala ta gaba ta guda ɗaya haka misali, amma nususun lam tablighuhum, nassoshi ba su riske su ba, ba su da nassi na Alkur'ani ko hadisi, dole su yi ijtihadi yayi. Misali, ɗaya daga cikin a'imma, Abu Hanifa, shi yana ganin ba a sallar roƙon ruwa saboda bai samu nassi ba, sai ya ce a je a yi ta istighfari a wajen gari kawai, a yi ta istighfari, ba wata sallah da ake yi, saboda bai samu nassin ba. Amma su Abu Yusuf da suka zo fa, su wannan Muhammad bin Hassan Shaibani, manyan ɗaliban shi, su mutanen asar ne, akwai hadisai, suka ga ana yi, sai suka gaya ma mutanensu, a ana yi, malam ya ce kaza saboda nassi bai zo mai ba ne, amma ga nassi ana yi sallah sai Allah ya kawo ruwa. Amma shi ya ijtihadi ne da aya istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilus samaa alaikum midrara, ku yi nemi gafaran Ubangiji sai Allah ya gafarta muku ya saukan muku da ruwa daga sama. Yayi ijtihadi ne da aya kai tsaye. To akan samu haka da yawa daga cikin mujtahidin salaf da khalaf sun yi kurakurai da hadisai da ifai, wasu ba su da nassin, wani ijtihadi suka yi, wani gashi nan dai malam ya ta faɗa mana. Wa idza taqa ar-rajulu rabbahu, idan mutum ya ji tsoron ubangijin shi mastata'a, daidai iko, to da khala fi qawlihi, zai shiga cikin faɗin Allah, rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana, ya Allah kar ka kama mu in mun yi kuskure ko mun mance ko mun yi kuskure. Wa fil hadisi, ya zo cikin hadisi, anna Allah qala qad fa'alt, Allah ya ce na yi, dan mun roki Allah ne, ya Allah kar ka kama mu in mun yi kuskure ko mun mance, sai Allah ya ce na yi, bazan kama ku ba in kun yi kuskure, bazan kama ku ba in kun mance. Wa bastu hadha lahu mawdu akhar, wato shimfiɗa bayani mai faɗi akwai wani wuri daban da za a yi shi, amma a nan a taƙaice aka yi wannan maganan, za a same ta ne cikin Ma'arijul Wusul, shafi na 43, shafi na 43. To a nan muka zo gaban, muka rufe wannan gaban, shi ma za mu yi gaban ƙarshe sai mu tashi insha Allah. Wannan gabar menene ka'idojin nan ke koya mana yanzu? Kowace bid'a sai mun yi la'akari da irin bid'an da kuma mai yin bid'an, ko Don haka wai maganar cewa kawai ku daga mutum ya ɗan yi kuskure, ya ɗan yi kuskure, sai ku bid'antar da shi, wannan ƙarya ne da buhutan alaina.